Ka zo da sa'a, ka zo da abin da aka biɗa, sai a gwada mai gida ne na aljanna, a ce to yanzu ga mazauninka inda za ka tabbata. Kuma sai a buɗe mashi ƙofa ta aljanna ko taga ta aljanna, rahama aljanna da sanyin aljanna na kawowa gare shi har da za a busa. Lokacin ma ne na ƙware zai ce Allah, Allah ka tada kiyama don in kuma ga iyalina. In ya ga abin da an ka tada mai sai ce rabbi aqimis sa'a, Allah busa a tashi yanzu don ɗayan kuma iyalina mu haɗu. Ina fata an gane. Idan an kai mugun abin nan dace, mutum ya ce da mugun kaya, Allah kare mu. Shi ko an kasa shi kabari, za a buɗo mai gida ne na aljanna, ya ga kalar gidan, ya ga 'ya'yan itace da gadaje da kujeri da ruwan sha da mata da duk abin da aka ci na aljanna, a ci kaga gidan da an kai don ka. Wannan gidan don ka Allah ya yi shi, naka ne. Amma kan ka zo da babbaƙun kaya, Allah ka muna tsari. Sai ce to sai a gwada mai gida ne na wuta, ce to kaga yanzu mazaunin ka dama wani gidan shi ma naka ne. Sai a buɗe mai taga daga wannan wutar, bala'i na zo mai har zuwa ran da za a busa alkiyama. Allah ka tsare mu. To nan da Allah ya ce wa nudu an tilkumul janna, za a kira su waccaninku aljanna uristumuwa, an gadan muku da ita. Malamai suka ce gadawar da an kai ma 'yan aljanna aljanna shine an ɗauko musu rabon kafiran da a cikin wuta, an haɗa musu da nasu rabo. Gidanka sai a ce to ga kuma gidan wani ƙara da shi, wataƙila ma ga na wani ƙara da shi, wani yana wuta kuma ya shiga wuta, ba wai ka zanna cikin wannan gidan har shekara 10, 20, 100, 500, miliyan guda ba, a har abada. Yanzu waɗannan gidajen sun zan naka, da matan da a ciki da duk abin da an ka tanadar mai yanzu sun zama naka kai. Fiyanwa an gane, kuma sun zama naka har abada. Shi yasa za a ce musu an gadan musu da ita, sun ci nasu, sun ci na waɗancan. Allah ka ba mu aljanna. To mu je gaba.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
Allah ya ce wa nada ashabul janna, ya aljanna sai su kira ashaban nari, yan wuta. Ni da irin kama a ce ya daga murya dada talfon za a sawa, me za a sawa tsakanin aljanna da wuta ai communicating ai magana, Allah shi ɗaya sani. Amma dai yan aljanna za su kira yan wuta. Don an ce yan aljanna za su kira yan wuta, ai ba sai kowa daga cikin su ba. So wataƙila waɗansu ne za a sawa, Allah shi ne ya sani. Yan aljanna za su kira yan wuta taqariran wa tabqidan, don tabbatarwa da kuma su faɗa musu magana ta bakin ciki mai sa kuka, shine rarago. Su ce musu an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, mu ka haƙiƙa mun samu abin da Ubangijinmu ya muna alƙawari gaskiya ne, min thawabi na lada. Kai, mu kan mun isko alƙawarin Allah gaskiya ne. To ku babbaƙu fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, shin ku kun samu abin da ubangijin ku ya muku alƙawari na azaba gaskiya ne? Qalu, sai su ce na'am. Ba abin da za su wuce sai ce i. A to cikin bakin ciki me za ka ƙara cewa? Sai ce i wallahi wuta tana nan tana cin mu. A ba kai ko to a bakin cikin yaya? Sai ce i, kawai su shirin su bakin nan, ce i mun isko haka ne. To fa azzana mu'azzinun bainahum, sai mai yekuwa shi yekuwa, mai shela ya shi shela tsakanin wuta da aljanna. An gane? Nada munadin bainal fariqaini, mai kira zai kira, mai shela zai yi shela, mai yekuwa zai yi shela, abin nan zai yekuwa tsakanin jama'an nan guda biyu, tsakanin yan aljanna da yan wuta. Asma'ahum, da zai ji yadda su kowannen su ya ji, yan aljanna su ji, yan wuta su ji. Ya ce mi alla'natullahi, daidai karanta Alla'natullahi, da cewa lalle la'ana Allah ala zalimin Tabbata akan azzalumai, tsinuwa Allah, nisan rahama ta Allah ta tabbata akan azzalumai.
لعنة الله.
Allah ya tsine ma azzalumai albarka. Kai ko ka san kana cikin su, ai ga abun nisan ya ƙara nisa kenan. Kenan su ƴan wuta ma an ƙara nisantar da su daga rahama ta Allah. Allah ka tsare mu. Kaga yanzu su ƴan aljanna an faɗa musu magana mai daɗi ɗazu, an ce musu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'lamun ta'malun. Su ko dan an ce musu mi la'natullahi ala zalimin. Kowa an faɗa mai abin da ya dace da shi. Allah ka samu cikin aljanna. Su wane ne azzalumai wanda za a tsine ma albarka? Alladhina yasudduna an sabilillahi, wa'annan da ka dance mutane daga hanyar Allah. Ga hanya ta Allah straight, su sa jikinsu su tare ba kai bi. Su ba su yi kuma wani bai shi bai mahalla da'a, bai tauhidi kuma wani bai bari kai. Jama'a, akwai gangancin da kai ga wanga. Shi ya kayarce ma Allah kuma kai baka tauhidi. Bai sallah kuma wai bai bari kai ka te masallaci. Bai sallah kuma wai ba a sallah. Wai shi sai ya yi sabo kuma kai ma sai ya saka, wai kai ma dole sai kai. Ai wannan shine sadd. Wa'annan da ka rance mutane an sabilillahi, daga barin addinin Allah, shine hanyar Allah. Waya bughuna, kuma suna fidan ma hanyar ta Allah wajen karkata. Hum, kuma su kafirun, kafirai ne bil akhirah, ga abin da shahi lahira ba sai da ita ba. Allah ka tsare mu. Mu je gaba.
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Allah ya ce wa bainahuma, tsakanin gidajen nan guda biyu, tsakanin aljanna da wuta ko tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta, akwai hijabun, wani shamaki, hajizun, mai karewa. Kila an ce huwa surul a'raf, shine katangat al-a'raf. Abinda aka ce ma al-a'raf jam'i ne na al-urf. Urf tudu, a'raf tudanni. An gane? Tudu shine urf, a'raf jam'i ne na al-urf, tudanni. Wa al-a'raf, Allah ya ce akan wa'annan tudannin, wa huwa surul janna, ko ba su ce aka tudun la'arafi ko? To akan tudun nan la'araf, rijalu, akwai waɗansu mazaje, istawat hasanatuhum wa sayyi'atuhum, wanda ayyukansu na ƙwarai da miyagun ayyukansu sun zo daidai, kamar da yake cikin hadisi, kamar da malam ya faɗa. Ku dibo nan ƴan uwa, waɗannan mutanen malamai suna da maganganu masu yawa a kansu, amma dai mafi ƙilan karkata shine ayyukansu na ƙwarai da miyagun ayyukansu su ne sun ka zo daidai. Da mugun aikin ya da abin da ya rinjaya, sai su ai wuta da su. Da na ƙwarai ya rinjaya, sai aljanna da su. Kuma wannan wata hikima ce ta Allah, don akwai abin da duk abin da haka Ubangiji yayi akwai hikima cikin shi. Wasu suka ce a'a, abin da ake nufi da waɗanda za su hawa tudun a'raf su ne, in zan kawo abun daidai, waɗanda za a azawa kamar mutumin da aka yi kuwa jihadi. Shugaba ya ce a zo a je jihadi, sai iyaye ne ba su yadda ba. An gane? Sai ya hita, sai ta wurin jihadi. Ƙa'ida shi ma'uwayen shi da'a. To sai ya hita bi shugaba, an ka ta jihadi, sai ya shahada. So idan ya je, za a aza ire-iren su bisa ga tudun al'araf. A gehen laifi suna da laifin da ya kamata ya kai su wuta, shine na uqul walidai. A gehen lada sun zo da babban aiki, shine sun yi shahada don daga addinin Allah. Don haka yanzu sai a aza su akan wannan wurin, su ba su aljanna, su ba su wuta. Kai mu dai Allah ka sa ko da za a rafi muna cikin aljanna. So don wanga jaye jaye dai, ko ma dai su ne ya zan dai mu dai mun dai wuce. Ko dai jama'a, ina ganin kamar yahi. To akan wannan tudun akwai waɗansu mazaji, Ya'rifuna kullan, sun san kowanne daga cikin jama'an nan guda biyu, min ahlil janna, daga 'yan aljanna, wannan da kuma 'yan wuta. Suna hangen 'yan aljanna, suna hangen 'yan wuta, kuma suna gane 'yan aljanna, suna gane 'yan wuta, bisimahum, da alamunsu. An ka ce sima, alamunsu. Allah da kanshi ya ce simahum fi wujuhihim min athar sujud. An ka ce athar sujud, ba hanga dan abin da ake samu ba, shi ba shi ba ne athar sujud. Ai shi mai sallah da an gane akwai annurin sallah ga wasu shi. Bi alamatihim, da alama sohe ita ce bayadul wujuh, farin huska, lil mu'minina, ga mu'minai, wa sawaduha, baki da kuma bakin lil kafirina, ga kafirai. Ai an san yan aljanna suna da farin huska ko? Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, wa wujuhun yawma idhin basira. Wasu huskokin nan a tanke suke. Ina fata an gane. Wujuhun yawma idhin, menene ce shin ƙarshen suratu Abasa? Dhahikatu mustabshira, wujuhun yawma idhin alaiha ghaba musfira, ya ce mata mai haske. Ina fata an gane. So don haka dai su yan aljanna huskokin su abin da haske suke, su kuma yan wuta huskokin su da mi? Baki bisa ga baki. Allah kare mu. Don haka suna gane kowa da simahum, da alamarsu. Wa nadawu ashabal janna, su wanda a bisa ga tudun A'raf za su kira 'yan aljanna su ce an salamun alaikum, kai amincin Allah ya tabbata gare ku, kun da ji daɗin ku. An ina ganin ga kamar ɗan hadanci hadanci. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce lam yadkhuluha, ba su shiga mu aljanna ba su 'yan tudun A'raf, wa hum yatma'un, amma su suna sa rai. Ina fata an gane, suna tunanin shiga aljanna. Fi dukhuliha. Qala al-Hasan, al-Hasan ya ce lam yutmi'uhum, Allah bai sanya musu fata shiga aljanna ba, illa karamatan, ko sai don karimci nashi, yuridu habihim, wadda ƙarfi gare su. Ya sa musu kwaɗayin shiga aljanna da sa rai ga aljanna don mi? Domin karimci nashi. Allah ka muna karimci samu aljanna. Yace warawal Hakim an Hudhaifa, Hakim ya rawaito daga Hudhaifa kala ya ce bainama hum kadhalik, suna kamar haka, suna nan kan tudun Araf, idh tala alaihim rabbuk, sai ubangijin kai hudo musu, fa qala, sai ya ce qumu, ku tashi, udkhul janna faqad ghafartu lakum, ku shiga aljanna, na gafarta muku. Allah ya ce kamin shiga aljanna, wa idza surifat absaruhum, idan an ka juyo da huskokin su, kun ga kenan su in su aka kama kallon yan aljanna ba su ko kallon yan wuta, don ba su ko son a ce to can ko a kallo to ku yi can, a ba su son haka nan. Wa idza surifat absaruhum, idan an sai an juya su, in an ka juya huskokin su wanda akan Araf, tilqa ashabin nar, gehen yan wuta, qalu, sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, la taj'alna, kada ka sanya mu fin nari, a cikin wuta, ma alqawmi zalimin, tare da mutane azzalumai waɗanda sun kai shirka. Allah ka tsare mu, kada ka samu wuta. Wanga addu'a ce ta yan tudun Araf. Na ji nan kowa na cewa amin, to duk dai amin. To mu je gaba.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Allah ya ce wa nada ashabul a'rafi rijalan. Yanzu kun ga yan arafi an juya suna kallon yan wuta ko? To sai wa'annan yan tudun Araf din, duk wanda suke kan tudannin Araf, don yanzu a fasara abun shine tudannin Araf, za su kira rijalan, waɗansu mutane, min ashabin nar, daga cikin yan wuta, ya'rifunahum, wa'anda suna gane sun san su, bisimahum, da alamarsu, sun gano wancan wane ne, wancan su wane ne. Qalu, sai su ce musu ma aghna ankum jam'ukum, taron ku kan bai muku amfanin komai ba, manyan banza. A to yanzu kan sun samu bakin magana ko tunda ba su iya komi, tarawa ku ga dukiya ko kuma kasratukum, yawan ku shine kasratukum, yawan ku, taron ku bai amfana muku komi ba, kun zama manyan banza, ga ku cikin wuta. Wa ma kuntum tastakbirun, da abin da kuka kasance kuna yin girman kai, shine wastikbarukum anil iman. Wa yaquluna, kuma za su ce lahum, gare su, mushirina, suna masu nuna musu, ila du'afa'il muslimin, zuwa ga masu rauni na musulmi da a cikin aljanna. Yan Arafu za su ce ma yan wuta a ha'ula alladhina aqsamtu, yanzu an gane can da kuna a duniya kuna rantsuwar la yanaluhumullahu bi rahma, kuna kallon su lakantacci.
Allah bai samun su, rahama ta Ubangiji ba ta kai gare su, jinkai na Allah bai sa abin nan bai shawo su. Allah madaukakin sarki ba zai musu rahama ba, ba zai ji kansu ba. Istifhamu taqririn wa tawbihin wa shamatatin. Wannan tabbaya ce ta tabbatarwa da kuma zargi da kuma shammata, ka shammaci mutum ka faɗa mai magana ka more. Faqad qila lil ladina aqsamtum, to an ce ma waɗannan da kun kai rantsuwa ala adami dukhulihimul janna, akan rashin shiga su aljanna, an ce musu udkhulul janna. Tun da an ce su shiga aljanna, la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Ina fata an gane wannan fassarar kenan. Wasu kuma sun ka ce a'a, idan ƴan arafi sun ka ce ma waɗanga ƴan wuta, a haula alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahma, yanzu waɗanga masu raunin da a cikin aljanna su ne wa'annan da kun kai ta rantsuwa duniya cewa Allah bai samu su da duk wata rahama. Ina fata an gane. In sun ka ma ƴan wuta wannan magana mai bakanta musu rai, sai Allah ya dibo ƴan tudun Araf sai ce musu udkhulul janna. Ina fata an gane. Ku shiga aljanna, la khawfun alaikum, babu tsoro akan ku, wala antum tahzanun, kuma ku ba ku bakin ciki. Ka karanta wannan? To bismillah.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله.
Ya kai.
قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Na'am.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا، فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Allah ya ce wa nada ashabun nar, sai ƴan wuta, Allah ka tsare mu, sai su kira ƴan aljanna su roƙe su. An wa nada ashabun nar ashabal janna, sai ƴan wuta su kira ƴan aljanna da an afidu alaina min ma, ta Allah ku zubo muna daga ruwa, ku ƴan muna ruwa mu sha. Tab ija bala'i yayi bala'i, Allah ka tsare mu. Ku ƴan muna ruwa, aw mimma razaqakumullah, ko kuma daga cikin abin da Allah ya azuta ku na abinci. Da Malam Abdullahi Gwandu ya zo fassara wannan aya rahimahullah, wanada ashabun nari ashabal janna ana afidu alaina bil ma, sai Malam Abdullahi ya ce ba abin da zaka tarban mutum da shi ko ba ko kai kamar ka bashi ruwa. Yanzu farkon abin da zaka bashi shine ruwa. Shi yasa iyayenmu a wannan ƙasa an kai bako, farkon abin da aka kawo mishi horo horo. Mutanenmu na yanzu sai a yi bako sai a ƙyale shi, a ce kai wani kai sanda zuwa, my friend, my very big friend, zauna. Wallahi ai baby bata ƙara abinci ba, wani abinci ba, ka kawo mai ruwa ya sha, ka gwada mai toilet, ba ka san wanda ya so ba, akalla ya sha ruwa ya natsu, ya shiga ya yi tsalki in yana buƙata. Amma ka yi bako don Allah na ramani, ka haɗa shi bakin teburin ga na masallaci, ka mai adalci? A don Allah dai ba ka mai adalci ba. Ka kai shi ɗaki, ka gwada mai ban ɗaki, ka ba shi ruwa ya sha. Don haka kada mu yi wasa da bayar da ruwa, yana daga cikin ayyuka na alkhairi. Kun ga Ramadan ɗin nan, duk wanda ke da hali, ko baka iya ba da abinci to ka ba da ruwa, ka shayar da ruwa. Wallahi yana daga cikin ayyuka na alkhairi manya. Allah ka samu dace. Ba sai na tsaya kawo wani nasi ba. Wanada ashabun nari ashabal janna, ƴan wuta za su kira ƴan aljanna an afidu alaina min alma, da cewa ku ƴan ku zubo muna wani abu na ruwa. Al-ifada, duk abin da ake zubowa kamar liquid shine abin nan, afidu alaina min alma aw mimma razaqakumullah, ko kuma daga abin da Allah azuta ku min ta'ami na abinci. Qalu, sai su ce musu inna Allah, lalle Allah, harramahuma, ya haramta abincin aljanna da ruwan aljanna, ko ruwan aljanna da abincin aljanna, alal kafirina, kan kafirai. Ba haramtawa irin ga abu kaza haram ba ne, a'a, ya haramta musu. Irin kamar ka ce wani ina kallon haka ci abin nan ka haramta mashi, ai ma'ana kenan baka bani ba ko? To Allah ya haramta ma ɗan wuta abincin aljanna da ruwan aljanna. Allah ka tsare mu. Duk wanda ya shiga wuta, kuma wuta ta kafirci, Allah ka tsare mu da laifi na kafirci, to da shi da ruwan daɗi da abincin daɗi har abada. Allah ka tsare mu. Su wane ne allazina takhadhu dinahum, wa'annan da sun karki addinin su lahawan, wasa ta ɗauka hankali, wa la'iban, da wargi kamar na 'yan yara. Sun ka ɗauki addini abin izgili, suna wasa da addini. Kun san akwai su ko? Wallahi wani izgili ya kai da addini.
In ya ga ustazu ma sai ya ma ustazu izgilanci, ba ko don kun ba sai don addini. Ya ustazu, ai ku ne kai mana wa'azi ko? Kuma iskanci ne kawai, shedan da ce kawai wai rena ka. Shedanin banza kawai. Wai ya ga mai addini, don haka sai ya mai maganganun rashin kunya. Allazina takhadhu dinahum lahwan wa la'iban wa gharratuhum alhayatud dunya. Kuma rayuwar duniya ta ruɗe su. Qala Allah ta'ala, Allah zai ce fal yawma, yau, nansahum, za mu ba su, finnari, a cikin wuta, shine nansahum. Ba mance ho za mu yi ba, irin akai ka gidan mantuwa, ai ba don an mance da kai ba. Allah ya ce yau kan za mu ba su a cikin wuta, kama nasu liqa'a yawmihim hada, kamar yadda sun ka hita batun haɗuwar su da wangaini, bi tarkihim al'amala lahu, na kin yin aikin da sun kai lahu don wangaini, wa ma kanu bi ayatina yajhadun, da kuma abin da suka kasance suna musu da shi na ayoyinmu, kama jahadu biha, kamar yadda sun kai izi abin da sun kai musu da ayoyin alqur'ani. Don haka yau za mu ba su cikin wuta, Allah ka tsare mu. Mu je.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا تأويله؟ يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل؟ قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah ya ce wala qad ji'nahum, haƙiƙa mun zo musu da kitabin, da littafi, shine alqur'ani, fassalnahu, wanda yake mun rabe shi, mun rarrabe shi daki daki, hilla hilla, bayyanahu bil akhbari wal wa'd wal wa'id. Mun rarrabe shi, mun ba su labarin kisoshin al'ummomi da sun gabata tare da annabawansu, ga abin da annabi ya ce, ga abin da mutanen sun ka ce, annabin ya ce, mutanen sun ce, annabin ya ce, mutanen sun ce, ƙarshe ga abin da ya suka ga mutanen. Ina fata an gane. Mun haɗa musu adawa, mun haɗa musu samudawa, wal wa'di, da alƙawali, wal wa'idi, da narko ƙyacewa. Mun zo musu da albishir, mun zo musu da gargaɗi, ala ilmi, akan ilimi. Ina fata an gane. Ai fassalnahu, mun rarrabe littafin, mustamilan, shina matatari shi alqur'ani, ala ilmi, akan ilimi. An zo abin nan, an zo da shi akan kitab da nakira, an yi nakira ga ilimi ta'aziman, don girmamawa, hudan, mun kawo mushi matsayin shari'a, wa rahmatan, da kuma rahma, li qaumin yu'minun, ga mutanen da suke yin imani da shi. Wannan alqur'ani shari'a ne, wannan alqur'ani rahama ne, amma ga suwa? Ga mutane masu imani. Allah ya ce hal yanzurun, ma'ana ba abin da suke jira illa ta'wila, sai fassara alqur'ani. Ni at-tawilin shi shine abin da zai fassara musu alqur'ani aikace, gani da ido. An gane? Yanzu an faɗa musu da baki, to su bari fassara abun ta zo aikace. Sun zo wurin wa'azi, sun ji fassara alqur'ani wanda halshe kai, to za su ji fassara alqur'ani wanda mala'ika kai, don ya ce alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum, sai ce mi yaf'aluna ma yu'maru. Akwai mala'iku suna can, ghilazun shidad. Allah ka tsare mu. Hal yanzuruna illa ta'wila, ba abin da suke jira sai fassara shi, shine aqibata ma fihi, ƙarshen abin da a ciki. Allah ya ce yawma, haka ne?
Na'am.
Yawma ya'ti ta'wilu, ran da fassara shi za ta zo ga ganin ido aikace, ya qulu alladhina nasuhu min qablu, wa'annan nan da sun kafa aiki da littafin can za su ce min shine tarakul imani bihi, za su ce qad ja'at rusul rabbina bil haqq, wallahi manzannin Ubangijinmu sun zo da gaskiya. Malamai sun haɗa muna, an karanta gabanmu, an fassara gabanmu, mun je mun ji wa'azi, an yi wa'azi cikin rediyo mun jiya, wallahi manzannin Ubangijinmu sun zo da gaskiya. Fa hal lana min shufa'a, shin ko muna samun masu ceto yau? Fa yashfa'u lana, su cece mu, aw nuraddu, ko a maishe mu duniya, fa na'mala, mu yi aiki, ghayra alladhi kunna na'mal, sabana aikin da da can muka yi. Tir aiko abu ya ɓaci. Duk wanda ya je lahira da mugun aikin da har ya nemi a dawo da shi duniya ya gyara, ya ko bani ya lalace. Nuwahhidullaha, mu kadaita Allah, ko Wa natruku shirka, mu bar shirka, mu dawo duniya mu zanna ƙwarai, mu zanna Allah, mu asahun ga masallaci. Fa yuqalu lahum, sai a ce musu la, ba mutun dawowa, ai ko riga kun zo kun bar duniya bayan bayan. Qala ta'ala, sai Allah ya ce qad khasiru anfusahum, Allah ya ce hakika sun yi hasarar kawunan su, saru sun koma ilal halaki, zuwa ga halaka, sun mai da kansu zuwa ga halaka. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, kuma duk abin da suna kasance suna kirkina na ƙarya suna jingina shi ga Allah, ran nan ya bace. Ba wani, ba wani, ba wani, ba wani, ba wani, kowa yayi ta kai ne. Wanda sun ka ja su sun sake su ga igiyar ruwa, sun ɓace. Allah ka kare mu, Allah ka tsere mu na imanin mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته ما تعاقبت الليالي والأيام. Ubangiji mu Allah ya gafarta mana wannan karatu, Allah ka samu shi albarka. Inda muka faɗi daidai Allah ya karɓe shi matsayin aiki na ibada, kuma Allah ka amfana da mu shi duniyar mu da lahirar mu. Kurakuran mu duka Allah ka yafe mana. Allah ya gafarta mu iyayen mu da malaman mu. Wannan wurin ibada na mu Allah ya ƙara mishi albarka. Wannan anguwa ta mu Allah ya ƙara mata albarka. Wannan gari namu da jihar mu da ƙasar mu Allah ya ƙara musu albarka. Ka ba mu aminci da zaman lafiya da ƙasashen musulmi baki ɗai. Ubangiji mu Allah, bayan ka da ake yantawa a cikin wannan wata, Allah ka sa muna cikin su. Bayan ka da suke cewa mu roƙa musu kai, Allah ka sani ba mu iya biyan buƙatar mu balle mu biya nasu buƙatoci. Dan mu da su duka bayan ka ne, bukatun mu da nasu kake biya. Allah ka biya bukatocin mu duka, Allah ka biya nasu. Allah ka mana maganin damuwar mu, Allah ka musu maganin damuwar su, Allah ka ruwa asirin mu da nasu. Allah ka shirya da mu, ka shirya da zuriyar mu, ka sa mu albarka, ka sa musu albarka. Allah ka hore muna abin da mun ka ci, mun ka sha, mun ka yi sura cikin lalwa da wadata. Allah ka gafarta mana, ka shirya da mu, ka ciyar da mu, ka kyautatar da abincin mu, ka hore mana shi cikin sauƙi. Allah ka tuwatar da mu, Allah ka kyautatar da suturar mu, Allah ka hore mana ita cikin sauƙi. Allah ka kyautatar ka lilwantar da abin hawan mu da wurin zaman mu. Allah ka hore mana abin lalura, aure, aurawa, asibiti, kuɗin makaranta da sauran lalurori, taimako, taimakeke na duka Allah ka hore mana. Ubangijin mu Allah, matasan mu Allah ka taimake su, ka shirya da su, Allah ka sa musu albarka. Yan mata Allah ka ba su mazaje na ƙwarai masu albarka. Wanda bai da harkar yi, Allah da rahamarka Allah ka koro mashi harkar yi mai albarka, ka ba mu baki ɗai harkokin yi masu albarka ya Allah. Wanda ke da ita kuma yana da canji, Allah ka ba shi mai albarka. Yan kasuwan mu Allah ka samu kasuwancin su albarka. Ma'aikatan mu Allah ka kawo mu kowa ci gaba da sabon arziki a cikin aikin shi. Yan makaranta Allah ka taimake su, masu aikin hannu Allah ka taimake su, malamai masu karantarwa Allah Ubangiji ka taimake su. Allah ka hore musu abin da sun kai lalura domin su faɗi gaskiya. Allah Ubangiji ka mana muwafaqa ga abin da kake so ka yarda da shi. Kamar da muke haɗuwa wuraren ibadodi da karatu da karantarwa, Allah ka haɗa su kuma a cikin aljannar firdausi. Ubangiji mu Allah ka gwada mana ƙarshen wannan wata lafiya, muna bayi waɗanda ka yanta. Allah ka sa mu cikin waɗanda sun ka ci matuƙan morewar wannan wata ya Allah. Allah ka cire mana kasala da kuya ga abin da ya rage a cikin wannan wata. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، ورض اللهم عن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، ورض عنا معهم بعفوك وجودك وكرمك وإحسانك يا خير من تجاوز وعفى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.